Bai kamata ba, musulunci dama bai yadda a tada fitina ba. Sannan kuma idan kai kiristan ne, kiristan ma a addininsu sun sani ba a tayar da fitina. To me yasa muke ganin kuma su suna tayar da fitina, suna neman fitina, kullum suna neman mu da sharri? Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku ji tsoron wata fitina wanda wasu 'yan kaɗan za su tashe ta, sai ta game mutane gaba ɗaya. Kuma Allah ta'ala ce ku sani, wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Idan ta fantsama, ku sani Allah ta'ala wato mai tsananin hukuma ne, wato zai kama kowa kenan. Da haka a ƙarƙashin wannan aya ɗin, ‘yan uwa, kada a rinka tayar da fitintunu. Hakikanin gaskiya muna kira zuwa ga manyan kudu su rinka dakatar da mutanensu. Mun sani su suna goyon bayan mutanensu, ba irin gwamnoninmu ba ne na arewa, ba irin shugabanninmu ba ne na arewa. Su ba ruwansu da 'yan arewa, sai dai me idan suka fitina za ta taso a arewa, ko ku 'yan arewa za su tayar da fitina, abin ya fantsama ya hana su zaman lafiya, to nan ne suke da ikon fitowa su rinka cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri. To wannan haƙurin mun fa goshi da shi ba, mun gaji da wannan haƙurin, wallahi mun gaji da shi. Yanzu mu duba mu gani wayannan 'yan uwan da aka kashe, tun da nake a rayuwa ban taɓa tunanin za a aikata irin wannan abun ba. Aka ɗauko su akan mashina, gawarwaki, gawan mutum akan mashin, gawan mutum wanda Allah ta'ala da kansa ya ce a daraja mutum. Allah ce walqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum. Allah ta'ala ya ce ya karrama ɗan adam, ya fifita shi. Amma sai muka ga yau an wayi gari ran ɗan adam ba komai bane, ran musulmai ba komai bane ba. Gashi ba har an kashe shi, ɗan adam an ɗoro shi a bayan mashin kamar itace. Dan Allah ku duba ku gani, ku duba ku gani yadda wannan hotunan an ɗoro ɗan adam kamar wato kaya a baya, kamar itace, kamar mai itace ya je yayo itace, haka ake ɗora gawan 'yan uwanmu musulmai muminai. Ana kallo an ƙyale wannan magana. Hakikanin gaskiya wannan cin mutuncin, cin kashin mun gaji da shi, wallahi, wallahi mun gaji da shi, mun gaji da wannan ganin wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Wannan abu da na gan shi wallahi ya tada mu hankali. A duniya ba taɓa tunanin ɗan adam zai iya shiga irin wannan halin. A ce ɗan adam an goyo gawarsa a kan mashin kamar itace, kamar wani abu abun banza, an ɗauko shi a baya. Ina motocin suke? Eh? Ya subhanallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wannan al'amarin ya munana, wallahi wannan al'amari ya kazanta. Don haka muna kira da babbar murya, gwamnoni na arewa, ku tashi, ku tashi, kuna da haƙƙin ku yi magana. Sarakunan arewa, kuna da haƙƙi, haƙƙin ku ne, ku tashi ku yi magana. Shugabanni wanda al'amura suke hannunsu, kama daga shugabannin tsaro da sauransu, al'amarin na a hannun ku yake wallahi. Wallahi idan ba ku yi abin da ya dace ba, na rantse da kun sani ai, Allah ta'ala yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangiji yana nan a madakata. Me yasa aka zaɓe ku? Me yasa aka ɗora ku akan karagar mulki? Domin ku kare al'ummar ku. Gashi al'ummar ku ga suna ana wulaƙanta su, ana kashe su, ba ku kare su ba. Me amfanin ku? To me kuka musu? Sai lokacin zaɓe ya dawo, sannan kuma ku rinka tuntuɓar mutane, kuna bin su har gida. Amma in ba zaɓe ba, kuna nan a zaune kawai, kuna ji, kuna gani ana kashe mutane, ana wulaƙanta su, sai dai mai ƙoƙarin cikinku ya ce Allah wadare. To mun gaji da Allah wadare. Duk wanda ya sake cewa Allah wadare, shi ma Allah wadarensa. Duk wani shugaba da yake da iko ya yi magana, ya koye, wato doka, ya yi da hannunsa, ya yi da ƙarfinsa, ya yi da bakinsa, ya sake ce mana Allah wadare, to shi ma Allah wadarensa. Wallahi, wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba, ba za mu yafe muku ba. Don wannan abu haƙƙi ne a kanku, ku kare rayukan mutane, ku kare rayukan al'umma da kuke jagoranta.
'Yan kidnapping sun hana mutane zama a arewa, sun yi gudu, gudun ma an je an karkashe su. Domin ina amfanin rayuwar? Kenan babu inda za ka je ka rayu kenan. Kenan ba mu ba 'yan ƙasa ba ne ba kenan. Shi talaka kenan ba ɗan ƙasa ba ne ba. Ku kaɗai mahukunta ku ne 'yan ƙasa? A'a, a'a. Talaka yana da rana fa. Talakawa, musamman talakawa Najeriya, don zai suna da haƙuri. Amma shi fa talaka duk inda yake a duniya shine shugaba. Talaka shine gwamnati. Domin rana ɗaya in talakawa gaba ɗaya suka yi bore, wallahi har fadar shugaban ƙasa za su ƙwace. Mun gani ai, juyin juya hali nawa aka yi, guguwa ta sauyi nawa aka yi, da sarakuna, shugabannin ƙasashe na sojoji nawa ya tafiyar da su. Kun sani ai, kowa ya san wannan. Nawa ya tafiyar da su, kowa yana kallo. Amma kuna kallon abu ɗan ƙarami ba za ku iya gyara shi ba, sai abu ya girma, sannan ku zo kuma kuna ta kame-kame abin da ba za ku iya ba. Sai dai kawai a rinka kashe kuɗi a wurin security. To lalle wannan abu a dakatar da shi. Mun gaji da shi, mun gaji da shi, mun gaji da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kyautata mana.